Bidiyo ce za ta yi magana akan ambasadodin da Nijar ke turawa su wakilce ƙasarmu da kuma 'yan ƙasarmu a duniya. Ambasadodi, kada ku manta cewa idan gwamnati ta tura ku wata ƙasa, ta tura ku ne bisa ga alaƙar diplomasiya da kare haƙƙin 'yan ƙasarmu da ke wannan ƙasashen.
Hukumar gwamnatin ƙasar Jamhuriyar Nijar ta fara magana akan yadda ake cin mutuncin 'yan ƙasarta a wani yanayi da aka shiga na matsanancin kame a cikin ƙasar Libya. Inda za ku ji yanda wasu masu faɗa a ji suke magana da kuma furuci akan ambasadar na ƙasar Libya, ambasadar ɗin Nijar mazaunin ƙasar Libya, da kuma yi mishi barazana akan cewa lallai ya kamata ya kula da ayyukan shi. Amma kafin nan ya kamata ku saurari bidiyon wannan bawan Allah masoyin zaman lafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka da warhaka daga ɗan uwanku ne da kullum, ɗan uwanku mai son zama lahiya, Peace Ambassador. La famille, wanga bidiyon bidiyo ce wadda nake buƙata ta shiga ko ina a gulguje. Bidiyo ce mai taken incin 'yan ƙasar Nijar ko ina a duniya. Sannan bidiyo ce za ta yi magana akan ambasadodin da Nijar ke turawa su wakilce ƙasarmu da kuma 'yan ƙasarmu a duniya. Ambasadodi, kada ku manta cewa idan gwamnati ta tura ku wata ƙasa, ta tura ku ne bisa ga alaƙar diplomasiya da kare haƙƙin 'yan ƙasarmu da ke wannan ƙasashen. Ambasadodi, ku manta cewa siyasa, magana siyasa ta ƙare. Da ne ake magana cewa ambasadar kaza, parti politique ɗin shi yayi alliance ga parti kaza, an ci mulki, to bari a baku quota. Ba magana quota ke nan gurin ba, magana cancanta ta sa aka tura ku. Wanda ko aka bari ba a cire su ba, ba a bar su ba wai saboda ganin cewa sun isa, sun kai sun kawo, a'a. Wallahi an bar ku ne saboda ana ganin cewa za ku yi adalci, za ku yi aikin da ƙasa take buƙata, sai to. Idan ku ba ku iya ba, to akwai dubu irin ku suna nan gurin. Na faɗa na maimaita, magana muke ta gina ƙasa. Kiɗi ya canza, dole rawa ta canza. Jama'a, ku gane ke cewa wanga shugabannin na yanzu, magana ce muke da su ta gina ƙasar Nijar, magana ce suke ta ƙwato incin Nijar. Don haka duk wani tunanin tunanin ku bar su. Ba a tura ku ƙasashen nan ba don ku je ku yi warshagale wallen ku, a an tura ku ne don ku je ku kare haƙƙin 'yan ƙasar Nijar mazamuna wannan ƙasar. Biyo bayan abin da ke faruwa a ƙasar Libya, ina jan kunnen 'yan uwanmu 'yan Nijar gaba ɗaya, wanda ke ƙasar Libya da kuma wanda ke tunanin cewa suna son su tafi. An san ɗan Nijar da bin ƙa'ida da doka. 'Yan uwa, ku yi ƙoƙari kuma kanku takardu. Ku yi takardu, ku yi takardu, ku yi takardu masu baku incin shiga ko ina. Amma abin kaicon shine a ƙasar Libya, bayanai sun nuna mana, mutane sun kira mu, sun muna comment, suke nuna mana cewa akwai masu takardun ma ana kamawa. Monsieur l'ambassadeur, muna son mu sani, shin mu a ƙasar Nijar dan mu muke ba kowa darajar shi? Dan me za a dinga kama ɗan Nijar mai takardu a ƙasar Libya? Ɗan Nijar ba akuya ba ne ba, balle a ce ana kama shi, ana rihe shi, ana sake shi. Idan an kama mai laihi mara takarda, to dan me za a kama masu takardu? Sa'an nan masu takardu idan an kama su, shin dan me za a ce a dinga rihe su har wata 1, 3, 4? Akwai wanda suka nuna mana cewa akwai ma mutum zai ga mutum ya shekara 1 a rihe saboda bai takardu. A manta da shi saboda mi? Monsieur l'ambassadeur, mission ɗinka ta farko a ƙasar Libya shine kula da 'yan Nijar da halin da suke ciki. 'Yan Nijar in su in ne wannan dai masu dakon nan, masu shara, masu soudure, masu gini, masu dako, masu komi da komi, su ɗin ne maksudin zaman ku a wannan ƙasashen gaba ɗayan ku. Bai kamata ba ce ana cin haƙƙin 'yan ƙasanmu, ku ko gwamnati ta ɗauke ku, ta ba ku amana, ta tura ku. Monsieur l'ambassadeur, nan ina magana akan ka kai wakilin ƙasar Nijar a jamhuriyar Libya. A cikin mutane suka kira mu, cikin mutum 100, mutum 80 sun nuna cewa kana ƙoƙari iya ƙoƙari da kai da monsieur le commissaire. Mai kaico abin haushin shine muƙarrabanka, ma'aikatanka su kenan suna ce ma 'yan Nijar tuwo a ƙwarya. Monsieur l'ambassadeur, ka ƙarfafa bincike, saboda Hausawa na kan ce na cewa ba a mugun sarki sai mugun bahwaɗi. Dan Nijar ya wuce inda za a ce ana kama shi ana sakin shi. Dan Nijar ba akuya ba ne ba. Mu a Nijar mun ba kowa daraja, duk baƙon da ya zo in har ka cika ka'ida.
Ko ana ruwa ko ana iska, ba a taɓa cin mutuncinka ba. Dan me ku ba kwa yi tsaye ba ku kare haƙƙin mutanenmu a wannan ƙasashen? Nijar ƙasa ce kamar kowace ƙasa ta duniya. Alhamdulillah, yau a duniya duk inda kace Nijar, an san cewa ƙasa ce mai gwagwarmaya akan neman incinta. Monsieur l'ambassadeur, babban mission ɗinka a ƙasar Libya shine kare haƙƙin 'yan Nijar, kare mutuncinsu, sa su a haƙƙinsu. Ina tunatar mana cewa kiɗi ya canza, dole rawa ta canza. Nijar in yau ba ita bace Nijar in jiya. Ya kamata mu gane ke cewa ba mu cikin lokacin siyasa, magana ake yin sa cancanta. Babu ambassador ko guda wanda parti politique ya tura shi, a'a, CNSP suka tura ku, sun tura ku akan ganin cewa kuna iya aiki. Idan ko kun san ba ku iyawa, wallahi akwai dubu irin ku za a tura su yi aiki. Magana muke ta kare haƙƙin ɗan adam, kare haƙƙin ɗan Nijar a ƙasashen duniya inda muke da wakilai. Monsieur l'ambassadeur, ka bincika, ka ƙarfafa bincike a game da ma'aikatanka. Kiɗi ya canza, dole rawa ta canza. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, jama'a 'yan Nijar, ko in ce duka 'yan Afirka gaba ɗaya, ina muku fatan alheri. Barka ku da wannan rana ta Juma'a 2024, watan 7 yana da kwana 5 yau muke wannan bidiyo. To duka wanda ya ji wannan bidiyo ya tsaya saurare shi kuma ya tura ma wanda bai jiya ba. Duka 'yan Afirka gaba ɗaya da a cikin Libya, wannan kira ne na gaggawa zuwa a gare su. To lalle dai kun ji dai sun hito sun yi bidiyo, sun yi bayanai dai, kowa yana da labarin kame-kamen da za a yi da walaƙaici da tozarci da za a yi muna gaba ɗaya baƙaƙe cikin Libya. To ga grève nake so a yi na gaggawa, yajin aiki shine nake so a yi na kai tsaye. Duk wanda a cikin Libya gaba ɗaya, duk inda kake cikin Libya, gobe Asabar da Lahadi ga kowa shi to waje, ga kowa shi ta aiki. In mai gidanka ya ce ka zo wurin aiki, ka ce ba ka zakkuwa, mi a dalili? Ka ce kame kame ake yi, dole na sai an samu mahita. Wallahi da izinin Allah, insha Allah wannan hanya inda muka bi ta, insha Allah za a ci nasara. Duka gaba ɗai masu aikin baladiya, masu aikin shaguna, masu aikin gada'iya, kai duk kowane aiki kaka yi, gakka ta gobe waje. Ko shago gare ka naka na kanka ma ka liƙe. Ko kana da takardu, ka taimaka ma waɗanda ba su takardu, kai ma ka liƙe shagonka. Kowa ya liƙe, kowa ya yi grève gaba ɗai baƙaƙe. Wanda ga jin Hausa shi faɗa ma wanda bai jin Hausa, mai jin Zabarmanci shi faɗa ma wanda bai jin Zabarmanci. Waɗanda 'yan Ghana kuma a yi musu tarjama, wanda ya iya Gananci shi ma ya faɗi da Gananci, wanda ya iya Maliyanci shi faɗi da Maliyanci, wanda ya iya Sudanci shi faɗi da magana 'yan Sudan. Duka dai ƙabilu gaba ɗaya da Cadiyanci duka gaba ɗaya. Ya kamata dukan mu mu ma mu yi musu grève na kwana 2 na rashin aiki. In Allah ya yarda, da izinin Ubangiji za a samu mahita. Kuma ga ka hito ka yi wani hushi ko wani abu, duka duka. Kowa ga shi hito waje ma duka duka, gobe ga kowa shi hito waje, jibi ga kowa shi hito waje. Kwana 2 ga a hito waje ma kwata kwata, kowa ya zauna cikin ɗaki. Dole da kansu za su sanin lalle muna da daraja mu ma baƙaƙe cikin wannan ƙasa. Muna kira ga babban murya, wanda ya jiya shi faɗa ma wanda bai jiya ba.